In ban da munafurci da rashin tsoron Allah da rashin imani, mu 'yan arewa, Buhari, kana ji kana gani, bai kamata a dinga mana irin wannan cin kashin ba wallahi. Sabida muna ɗaya daga cikin waɗanda suka mara ma baya, muka fito a kanka ko a mutu ko a rai. Yau ka diba ka ga a halin da muke ciki, mu kai muka sani sabida kai muka zaɓa. Dole kai za mu kawo wa ƙara halin da muke ciki. An saka mana talauci mun jure, an sa mana tsadar rayuwa da abubuwan rayuwa. Yau an tusa wa kowane ɗan Najeriya sai ya kuɗi, ko idan bai kuɗi ba kuwa zai mutu a yunwa. An sa mana bala'in rayuwa, ya ake so mu yi? Duk wannan abin bai ma ishe mu ba, sai an bi mazajen mu titi ana yi musu kisan gilla, da ƙannenmu maza da yayyenmu maza da mazajenmu da 'yan uwanmu maza, ba kwanciyar hankali. Mu kanmu 'ya'ya matan ban mu da kwanciyar hankali. In mun fito za mu yi doguwar tafiya, a tsorata muke. Shin za mu wuce lafiya ko ba za mu wuce ba? Iya talaucin da aka sa mana ma ya ishe mu da tsadar rayuwa. Ba sai ana yi mana wannan razanawar da fargaba ba. Idan kun gaji da mu ne kawai ku fito ku kashe kowa, sai ku mulki kanku da kanku. Sai in ga ɗan kutumar bura uban kuma da zai zauna da ku ɗin, wa'anda za ku yi wa cin zarafin da kuke wa a yanzu. Allah ya isa, kuma Allah yana tun kana ƙarami ake ce maka kullu nafsin za'iqatul maut. A ganin ka ƙarya ne, sai ta riske ka, kuma hisabi gaskiya ne. Ya kamata tun wuri, tun wuri, lokacin ya kusan ƙure maka sosai, tun wuri kafin lokacin ya ƙarasa ga baki ɗaya, ka fito ka koma al'amuranka ga Ubangiji. Tozarcin ya isa. Mu da muke ma a nan yau, ina ga a ce yan uwanmu na ƙauye wanda sai an ɗauki abin an je an kai musu can wata uwa duniya kenan, nawa za su siye shi? Me shin takamaimai me ma aka sa musu da za su yi sana'ar ma da har za su samu abin da za su siya abin duk tsadarsa? Babu. Shin da me za mu ji a rayuwa? Ya kuke so mu yi? Ya kuke so mu yi? Eh, kai muka sani kana da duk wata alfarmar da wannan rashin mutuncin zai sauƙaƙa mana, amma ba ku san shi ba. A je a ƙona mutane da ransu, da ransu, ko a ba abin da ya shafi rayuwarku, rayuwarku kawai kuke yi. To Allah yana ji kuma yana gani, kuma sai ya saka mana. Duk wanda ya zalunci bawansa, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sai ya gani. Na yi imani da Allah, yanda muke jin wannan raɗaɗin a cikin zuciyarmu na abin da ya faru da mu, insha Allah kai ma baka isa ka kasance a cikin kwanciyar hankali ba wallahi. To me ya rage? Ko a bar mu ko a kashe mu, muna cikin ƙuna. Me ya rage mana?